صلوات على محمد وآل محمد.
Shikenan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. Bar wannan yakan dami mic. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, kamar yadda kuka sani, an yi wani gagarumin fareti na Harisawa a lokacin zikira na shekara 25 da bayyanan wannan harka, wanda aka yi a 205,000. Yau shekara nawa kenan? Wajen 19 kenan ko? Lokacin da a wajen kamar shekara 10 sha, shekara 9 zan ce, ba 19 ba, shekara 9 da suka wuce. To lokacin ainihin yan uwa sun yi, Harisa sun yi rawan gani mai ban sha'awa, sai ya zama kuma zaunan nan abu duk shekara akan yi a daidai nisfi Sha'aban, kamar yadda dama aka saba akan yi. To sai zama faretin sai daɗe ci gaba yake yi, har ya zama na fuskokin makiya ya zo ga ganin shi a faretin Harisawa ɗin, har suka nemi kamar yadda al'adansu na yin wani sharri dangane da wannan taro, wanda wata shekara sai ya zama dole sai aka fasa, ba a yi shi a nisfi Sha'aban ɗin ba. To sai wannan shekaran sai muka yi shi a daidai lokacin bikin Maulidi, ya zama ainihin a daidai lokacin da ake muzaharar Maulidi, a lokacin ne aka bi da shi faretin Harisawa. A lokacin kuma ne aka duba wucewansu da irin yanayin uniform da suka sa da irin rawan da suka yi da wasannin da suka yi da waƙen da suka yi, sai aka ba su maki a ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. To kasantuwan yadda 12 ga watan Rabiul Awwal akan yi doguwar muzahara, kuma da yawan mutane sukan ce masu muzaharan in babu Harisawa kamar ba ta ne, don akwai wata shekara da Harisawan da shekara ta zagayo sai ba su yi ba. To sai ya zama na sai mutane suka da yawa masu zuwa kallon muzaharan Maulidi sai suka ce in ba Harisawa kamar babu ma ainihin muzaharan Maulidi ne. To sai ya zama kawai ana bin muzaharan Maulidi ne. Ana taɓan wannan ne ko? Ba zai zama ainihin muzaharan kawai ake yi ba a fareti, don zai zama da wahalan gaske zama daidai wannan lokacin Maulidi da tarurrukan Maulidi da muzaharorin Maulidi ya zama kuma an gwama shi da fareti. To sai zama shi ma ɗin da aka fasa, sai dai kawai so su bi muzahara kawai, amma fareti ya gagara ya yiwu da Maulidi saboda akwai abubuwa da dama. Don ko ba komai akan yi na 'yan makaranta, akan yi faretin 'yan makaranta ranar 18 ga Rabiul Awwal, bayan an yi muzaharan 17 kashe gari akan yi na 'yan makarantun Fudiya, primary da secondary. To sai zama na dai yanzu daidai wannan lokacin da zai gagara ya zama an hada da na Harisa. Wannan karon sai ya zama 'yan shekaru kamar 2 da suka wuce Harisawa an tattauna da su a nan cikin Husainiya, kuma sun ɗan yi ɗan gasa na indo ɗan kaɗan na cikin Husainiya ɗin, kuma an bar raba kyaututtukan waɗansu wasanni da suka yi a waje. Wannan shekaran sai aka farfaɗo da wannan, shi yasa ma ainihin ya zama na kila mutum ya ga kamar a rawan an ɗan koma baya ko a komi ko ya burge wanda ya gani, in wanda ya san yadda ake yi da zai ga cewa kila da an ɗora an ci gaba ba tare da yankewa ba, to da abin ya nunka haka fiye da haka nan. To ala halin da yadda dai zuruf ne, muna tare da mutane iri daban-daban da makiya iri daban-daban, zuruf sukan sa mu kalli yanayi mu ga abin da yake iwa a yi a lokacin. In komai ya tafi daidai, in ma bai yi wa a nisfi Sha'aban ba, wanda da can an saba akan yi nisfi Sha'aban ne, a yi a wani lokaci. Amma mun san ko shi nisfi Sha'aban din ma akwai munasabobi da yawa. Bayan zaman da muka yi misali ranar Juma'a na bikin nisfi Sha'aban din, ranar Asabar jiya kenan kuma an yi yawmut takalif, bikin ainihin kaiwan yara maza da mata shekarun takalifi, wanda jiya aka yi shi. To shi ma kan bara an haɗa shi da yawmut takalif da ranar Harisawa ne, sai abin ya mana yawa, ya zama ba mu tashi ba sai bayan la'asar. Don haka ne ma wannan karon sai muka ce muka yi kuma sa'an abin ya zo a ƙarshen mako, ya sada da Juma'a, Asabar da Lahadi. Saboda haka sai Harisawa suka ɗauki wannan rana. Tana iya wani lokaci ya zama na yanayin ba zai ba mutum da dai mana amfani da ƙidayan kamariya ne wanda yana jujjuyawa. Tana iya ɗorowa kuma nisfi Sha'aban in ya zo tsakiyan mako ba ƙarshen mako ba kamar yadda ya kasance. Tun tana iya kuma ya zama wani lokaci ya fi dacewa da a yi taron Harisawan ba wannan ba. To Harisawan da kuke gani, kamar yadda kuka sani, in a ce ainihin wata ƙungiya ce wadda take da ƙarfi da nizami irin nata ko wata hukuma, zai kasance su wa'annan mutane ne da ainihin suke ma'aikata, kuma ainihin suna cikin diwani, sunayen suna cikin diwani, ma'ana suna karɓan albashi. Kuma sa'ilin nan shi uniform ɗinsu da komi da komi nasu duk zai zama an ba su ne. Kuma sa'ilin nan za a yi musu tarbiyya ne na abin da suke yi, sannan kuma a biya su ladan tarbiyya. To amma mun al'amarin namu ba haka ba ne. Wanda duka gani da uniform shi ya ɗinka ma kansa, gangunan nan su suka siya ma kansu, su suka biya ma kansu kuɗaɗen mota suka zo, su kuma za su ɗauki ɗawainiyan zaman su a nan, su za su koma da kansu. Ba wanda ke ɗaukan ɗawainiyan su, mutane ke ɗaukan ɗawainiyan kawo kansu. Wasu shekaru in baya can da aka yi, ina jin ko na shekara 2006 ne, wanda aka yi, wanda ainihin aka wa'yansu sistoci ta kai ma har sun sai da irin karikitansu ne na danki, kwanonin da suke da shi na danki da suka ɗinka uniform. Sai kuma wani tudu wani gangare kawai sai aka ce masu ranna, aka ce ainihin mata ba za su yi faretin ba. To haka nan suka yi ta kuka. To har daga baya na fahimci haka, nake ce to gaskiya ba kyauta ba, ni dai ban san ba ni da wannan labari. Kawai illa iyaka ni ban ga sistoci ba, sai aka ce lalle an ce su ba za su yi ba saboda bai kamata su so su yi. Haka nan dai aka hana su wannan shekara. An ce to kwamandan ku ne ya hana ku, amma ba mu san, ba mu ga dalilin sa su ba za su yi ba. To sai zama wato kenan a lokacin ba a manta ba, akwai waɗansu baƙi da suka zo, wani ma'aikatan suna da wata ƙungiya NGO ce wanda suke ce ma Basair Cultural Organization, ƙungiya ce ta al'adu a ƙasan Iran, wanda mutum biyu daga ciki suka zo, ɗaya mai jin Ingilishi, ɗaya mai jin Faransanci, don za su sun zazzagaye waɗansu ƙasashen Afirka inda ake amfani da harsunan Ingilishi da Faransanci. Sun zo nan daga Afirka ta Kudu ne, daga nan kuma sun wuce zuwa Mali da Senegal. To sai zama na ainihin lokacin su abin ya ba su mamaki da suka gani, har ma ɗayansu yake cewa to lalle ko da mutanen Iran yin abi yara a Iran abin a gaya musu wannan ne ba su yadda ba. Don a haka nan ainihin aka yi juyi irin na Imam Khomeini, domin a ƙarƙashin Sha su mutane ne suka riƙa yin masu kansu komi waɗanda suka gudanar da abubuwa. To amma yanzu da yake suna da gwamnati, hukumar su ke yi, Na san ainihin lokacin da aka yi wannan faretin ɗin zikira ɗin nan, an mammanna fastoci daban-daban, an riƙe hotuna na su Imam Khomeini da Sayyid Khamenei da Sayyid Nasrallah da waɗansu manya-manyan postoci da aka mammana a jikin kasuwar nan da aka yi can a ƙofar doka. To sai na karanta wani blog sports na wani ɗan Iran mai mu'arada da nizamin musulunci a Iran, yana cewa to kaga inda petrodollar ɗin mu ke zuwa. Ko da ganin wannan ka san akwai hannun mulla ɗin Iran a wannan. Wato mu nan mu 'yan Iran muna fama da wahaloli, kaga ga inda kuɗaɗen mu ke zuwa ci. To bai san ko kwata hatta posta ɗin to ba kwaban Iran. Su 'yan uwa suka yi makansu. Kuma shi wani ɗan Iran da ya shaida akan haka nake cewa da zuwa su gani in abin a gaya musu ne ba su yarda ba, domin su yanzu sun shekara kamar 35 da yin juyi din, yaran da aka haifa bayan juyin sun ɗauki komi for granted ne, don yanzu komai ana musu. Za ka ga yanzu mutum, za ka ga mutum yana waƙe ne ma amma yana kan albashi, za ka ga wani yana busa ne amma yana kan albashi, za ka ga abubuwa da dama duk suna kan albashi. To kuma ko nizamin da na Hezbollah kusan su ma kazalika, kusan ana ɗaukan ɗawainiyarsu ne, amma mu nan saboda zuruf da yadda muke, mu muke mu kanmu komi, kuma kowa ne da zai abu shi ake cewa ya ba da gudunmuwa, ba wai za a ɗauki ɗawainiyansa ba ne. To muƙaddara da a ce an ɗauki ɗawainiyar mutane ne, ya kuke ganin al'amarin zai kasance? Ai zai wuce hakan. Wannan da ɗan abubuwan da suke da su ne. Na sa a wata shekarar da aka yi wannan na zikira ɗin, aka ce wanda suka zo daga ɓangaren Sokoto, ainihin baran akuya ya kai musu hari. Bayan sun gama ɗinka uniform ɗinsu duk ya kwashe, har suka faɗa a rediyo wai an samu waɗansu irin makamai masu haɗarin gaske, dangerous weapons kamar yadda suka ce. To sai ya tabbata wannan dangerous weapons ɗin takalma ne, takalma ne da kuma uniform, su ne dangerous abubuwan da aka tsira. Sai suka kwashe musu uniform ɗinsu. A taƙaice a gurguje suka samu suka yi wanda suka iya yi, suka zo da sai suka zo su da t-shirt kawai suka zo, don ainihin an sace musu uniforms ɗin. To wannan kenan. Sai zama wannan yanayi yadda yake, yan uwa su suke makan su abubuwa haka nan, duk da dai mun san da ɗan wahala, amma haka dai za mu ci gaba. Wata Allah mutum zai fi ganin kiman abin da yake yi idan shi ne ya ɗauki ɗawainiyan kansa yake abinsa, zai ga abin da kima, saɓanin ya zama an ɗauki ɗawainiyansa ne kawai yana yi. Amma idan zuruf suka sassake, yanayi ya sassake, ya zama na ainihin abubuwa sun yi daidai, to tana ewa a kai wani lokaci da ainihin yanayin rayuwa ɗin ya kyautatu, tun da yanzu muna fama da talauci a ƙasan, muna da arziki amma an kwashe an waje da shi. Saboda haka mu aka bar mu da talauci, ya zama haka nan dai ake yin abubuwa ɗin. Amma duk da haka muna iya cewa yanzu dai wanda dai ya ga wannan zai ga cewa to babu shakka an yi rawan gani, alhamdulillah, Allah saka da alheri. Kuma na san an ba mutane ƙarancin lokaci na minti 5 kawai, wanda bai wadatar ba a ce mutane sun yi display, amma duk da haka wanda suka yi display din sun ɗan yi daidai gwargwado, masha Allah. Sannan kuma kamar yadda ke da labari, an gayyaci waɗansu sassa na al'umma don su ma su shiga ayi da su. An gayyaci ɓangaren ƙungiyan Road Transport Union, wanda ina tsammanin kila ba su sa uniform, amma kila mutanen su sun zo na. Kuma an gayyaci irin su Boy Scouts, Man Obey da kuma Boys Brigade, wanda su ne kuna gani suka yi display ɗin ƙarshe, 'yan Boys Brigade ɗin. To wannan haka nan nan gaba mai yiwuwa sauran sassa ma ainihin su ana iya gaitan su, in ma ba wa damuwa ma in 'yan sanda ma za su zo insha Allahu, haddasa soja da Navy da Air Force, su ma duk suna iya zuwa su ɗan taka rawa insha Allahu, ba wani matsala. Ko ba komai, abin da wanda yake nunawa shine ainihin tare muke da community. Waɗannan Harisawan ba rawa kawai suke ba, suna da ɓangarori daban-daban. Daga cikin ɓangarorinsu akwai wanda suke kula da sha'anin kiwon lafiya.
Sashin kiwon lafiya ɗin nan shine su ne sukan je su ta ma mutane shara, su kwashe kwatami, su kwashe juji. Akwai wata makaranta a wani wata unguwa, wani gangare a Kaduna, wanda aka sami irin yaran makarantun allo nan suna ta fama da kuraje. To da yan suka je suka duba, sai suka gano cewa suna tare da kwatami ne wurin. Aka zo aka kwashe kwatamin, aka ba su sabulai da magunguna. Har shi malamin ya sha mamaki, ya ce yau shekaransa 25 a makarantar mana ba wani jami'i ko na hukuma ko na da ya taba kula da shi. Sai yan uwa suka je suka shashshare wurin, sai aka samu yaran sun fara warkewa, aka ba su sabulai na wanki, na maganin kuraje da sauransu. To haka nan kuma sukan yi kwalbati ainihin wuraren da babu, kuma sukan taimaka wajen haɗurra. In an yi haɗari, zaka ga hatta wani ɓangaren hukuma wanda ke kula da sha'anin haɗari, zaka ga san bayi da mota. Don sun taɓa kawo min ziyara ɓangaren hukuman wannan wanda ake ce musu road safety ɗin, sun taɓa kawo min ziyara. To sai nake tambayan su, nace sai in ga mota ta mutu a hanya ba a janye ta ba, ba ku da irin motar nan da ake mace janwe? Wasu akwai wata mota ta kan zo ta ja mota ko wani kamfani janwe, saboda haka mutanen ka ce janwe suna ɗauka wannan sunan motan je. Ba ku da janwe? Sai suka ce mun ba su da shi. Nace a ba ku unit ɗin ku na nan Zaria ba, ko kamar a Kaduna haka ba ku da shi? Suka ce ko a Abuja babu. To ko ainihin ko sai a wannan lokaci ake ce man lallai har a hanyar Aso Rock, gidan shugaban kasa, motan ban ruwa ta taɓa mutuwa a nan aka bata. Da shugaban kasa zan wuce, sai suka manna wani abu wai "Men at work", don dai a ɗauka nan ko motan ta mutu ne, ba sun kasa janye ta, ba su da motan da za ta janye mota in ta. Saboda haka ne akan gabar mota matacce akan hanya kuma ta dinga haddasa haɗurra, kamar yadda wata ta faruwa da wa'insu yan uwa, wani wasu Harisawa ne ma suna komawa Potiskum, suka ci karo da wata mota ta mutu cikin duhu kuma tana ɗauke da azara, suka yi karo da ita har mutum biyu suka rasu. To haka nan yan uwa sukan ƙoƙarin yadda za su yi in sun ga irin mataccen mota ɗin nan a kawar, in kuma an yi haɗari su kwashi wanda za su kwasa su kai asibiti. Sannan kuma sukan suna da unit din da yakan yi ƙoƙarin kashe gobara. Akwai wata gobara da aka yi a nan unguwarmu, a nan Gyalle su, wanda ainihin gidan ya kama da wuta cikin dare. Su Harisawa ne suka je, wani ya hau kan kwano din yana cin wuta yana barewa, ya shiga cikin garejin motar mutumin ya balle, ya fito, aka fito da mota din, kuma aka fito da duk kayan gidan aka kewaye masa. Har wa'insu suka saci, wa'insu mutane suka saci mobile guda biyu, aka bi su aka kwato aka aje, ko hankicinsa bai salwanta ba. To na abinka da dan adam, shi mutumin ko ya gode bai ce ba, amma ya san wanda suka yi masa. Dama la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu yi don ku muku, domin Allah muka yi. Haka nan abubuwa da daman gaske da Harisawa sukan yi. To ka san mutumin da baya son ka, shi kawai sharrin ka yake nema. Zaka suna haya an tsatsare wani hanya kawai an hana mu wucewa, alhali in traffic ya yamutse su sukan je su warware. Ga masu ba da hanya da amma ba su iya ba. Don nan wata rana wuri traffic ya taɓa yamutsewa a wajen Kwangila ɗin, su har sa'an suka je suka tsatsai da wurin, har su 'yan sanda suna ce to ka gani wa'annan sun fi mu iya aiki, don abin ya cakuɗe musu sosai ba. To banda wannan kuma kun san lokacin da aka yi rigiman zaɓen shugaban ƙasa, wanda aka riƙa bi ana ƙoƙona gidajen NPDP. To duk inda 'yan uwa suke, su suka hana a yi ƙone-ƙone ɗin. Kuma lokacin da aka harbar su suka riƙa ɗiban mutane suna kaiwa asibiti. To wannan duk mutane sun san da wannan, amma kuma abinka da wanda dai ba a son, wanda ba a son shi yana nan ba a son shi din. Har ma ko lokacin da wayanda aka kokona ma gidaje don abin sun mai shi ma wai ya zama rigima tsakanin masu addini daban-daban, wasu suka jemi mafaka a barikin soja. To har ma ya zama yan uwa sun kai musu ruwa da abinci a barikin soja din, kuma har suka ce ma duk wanda yake Gelle su ya koma, don ba wani rigima a Gelle su. Har wani ya ɗauka ko ba da gaske ba ne, shi ke ba da labari, ya sa ɗora sadadab sadadab, ya zo sai ya kwanta, sai ya ji lafiya lau, ya ce a barikin soja sauro na ta cizon shi, alhali ashe zai iya zuwa ya kwana a gida.
To duk wannan ayyuka ne daban-daban wanda muka dunga lissaftawa na aikin Harisa, har ma muna tunanin zai zama banda unit ɗin asibiti, suna da unit ɗin kashe gobara, wanda ke yanzu ba kayan aiki na kashe gobara ɗin, amma daidai gwargwado sukan taimaka a kashe gobara. Kamar yadda aka san cewa nan gidan man da ke duban mu nan ya taɓa yin gobara, kuma yan wasu suka taimaka aka kashe. Su suka tsaye da motocin wucewa, har wani a ganin shi wayannan inda yan Shi'a suke tsaye da shi ya ko dan karo a guje. To da ya koje ya karo da tankan mai din, ya kona mutane 10 kurmus, saboda shi ya ƙi tsaya lokacin da ake tsaye da shi. Su ko sun hango wuta ne suka tsaye da shi, shi kuma a wurin shi ya zo a guje ya kona mutane. Mun neme shi mun rasa, ya ce mun ci mishi akwai diyan mutane 10 da ya kona, har da mace mai ciki ciki nan daidai bayan mu nan anan suka ƙone kurmus. Ga ma har yanzu itatuwan da ke nan suna da shaidan kuna ɗin. To daga cikin ayyukan da Harisa suke, suna da yawan gaske wanda suke ma community su a kansu, da kuma taimakon waɗansu ɓangarori na harka, kamar ɓangaren ISMA wanda ke shi yake kula da sha'anin lafiya ne kawai, da kuma waɗansu ɓangarori daban-daban wanda sukan haɗu su yi aiki tare, kuma sukan tsara kwasa-kwasai na karatu daban-daban, kamar yadda kuka suke ainihin sun ma yi sha'anin gasa na wasa na motsa jiki da kuma wasa ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi har da su rubuta essay da debate da ɓangarorin su lissafi da su menene, har da Ingilishi da sauransu, duk yana ciki. To wannan kenan. Kuma amma duk da yan wasu suke makansu haka nan muke ganin cewa wannan al'amari ne na ba da tamu gudunmuwar ga al'umman da muka sami kanmu a ciki. Kuma ko al'umma ta ce ta gode ko kar ta ce ko kar ta gode, dole dai sun san muna. To al'umma na bukatan kowane ɓangare ya zama ya an taimaki juna, musamman yadda muka sami kanmu a cikin halin da muka sami kanmu, wanda mun san kuma insha Allah ba zai dawama ba. Halin da muka sami kanmu na ainihin waɗanda suka ɗauki amana na dukiyoyin al'umma da jinenan al'umma da mutuncin al'umma yana hannunsu, suna ta salwantarwa, jinin su shekar, suna ganin suna iya kashe wanda suka ga dama, kuma dukiyoyin su sace su kai ƙasan waje, mutunci kuma su ci mutunci mutum yadda suka ga dama, suna ganin ba wata doka a kansu. Alhali kowane ofis da ka sani, tun daga ofishin shugaban ƙasa har zuwa masinja mai shara, yana da ƙa'ida da ya samar da shi da aikin da zai yi da abin da ya rataya a wuyan shi. Amma kuma su suna ganin in dai mutum yana da iko, to komai ya ga dama yake yi, ba doka a kansa. To yanzu mu abin da suke cewa shine mu kamar mun zama su alƙaƙai, kowa ya shiru, mu muna magana. Don haka ne ma suka ga menene za su yi wajen magance mu. Kila kuna da labarin shekarun jiya da daddare bayan mun tashi nan, wa'yansu dakaru sun je Gyalle su da misalin ƙarfe 1 na dare. To waɗannan mutane ba wasu ba ne illa Amerika wanda suka zo don 'yanto 'yan matan Chibok. Su ne suna zuwa suka ce su ba 'yan matan Chibok ya dame su ba, akwai abin da ya dame su, sun zo kawar da shi. Su suka faɗi wannan. To shi ne suka zo shekarun jiya Gyalle su, suka yi wani irin shiga, kowane namiji ya sa wani irin nau'in niƙabi, sai ramin ido kawai ya rufe hawuyansa, kuma sun sa glove a hannunsu, safa, ba a ganin launinsu, jajayen fata ne, Amerikawa ne. Sun yi nan in mun tashi a nan za mu tafi gida, sun tsaya a wayansu wurare za su buɗe mana wuta ta kowane janibi. To muna addu'an ƙarshe sai Allah ya saukar da ruwa, kuma ɗan Amerika bai san ruwan sama ba, ya jizgata shi, ya tsamo tsamo, dama sun sa bullet proof irin wannan singiletin nan da maganin harsashi gaba da baya, sun ji buga kaya, gashi kuma ruwa ya lakaɗa musu duka.
Dai muna addu'a, ana faɗan Imam Mahadi sai ruwa ya sauko. To ruwa ko ba kamar da bakin ƙwarya muka zo muka wuce, suka nemi kara mota muka wuce, sai suka koma suka ciccire wannan, suka sake sa uniform, suka zo da ƙarfe 1 dare. To Amerikawa da 'yan barandansu, jaruntaka ba ita ce ka ga mutum yana kwance ka je ka kashe shi ba, ko ka sami mutum yana wuce a mota ka ɗan bara masa harsashi ba. In wannan jaruntaka ne, ɗan fashi da makami ya fi ka. Jaruntaka ita ce ga wasu da makami a nan, ga wasu da makami a nan, a kwama. A nan ka nuna kai namiji ne, kuma ba Amerika matsoraci mun san bai taɓa wannan ba. In yana jin yaƙi ne, ya je yaƙi da China mana. Me yasa kullum sai ya je ƙasan da suke raunana? Shine Afghanistan, shine Iraq, shine kuma yanzu ya shigo Nigeria, wai zai kwato 'yan mata. Ragon maza. Kuma sai suka zo suka yi shigan Ku Klux Klan. Ku Klux Klan mask suka sa sosai na Ku Klux Klan. Tabbatan dama white supremacists ne wa'annan. Sun menene ka taba ganin namiji ya sa niqabi? Ka taba kukan ga 'yan sanda ne niqabi? To shekarun jin mun gansu hakan. Kasha. Soja da niqabi ya rufe fuska, tabbatan mugu ne, baya son a ga ko shi waye. Shigan 'yan Ku Klux Klan suka wo na white supremacist shine yanzu. To jaruntakan da America ta iya kenan, ta je ta sami mutum yana kwance a gida, ta zuba ta yi mishi lugudan wuta. Hatta ma sukan sa jirgin saman da mara matuki, domin hatta matukin ba su son ya mutu, don ya je shi ya harbi ƙauye, ya dagargaza ƙauyen da mutanen ƙauyen, har da jarirai da mata masu ciki, kuma ya zo yana tinƙaho cewa ya yi maganin 'yan ta'adda. Ya yi ta tinƙaho da wannan. Ko da mutum wani irin laifi ya yi bisa ƙa'ida, ko da ya yi ma mutane kisan ƙare dangi ne, ko da genocide ya yi, ko pogrom, ko ma ko me, ƙa'ida shine a kama shi, a kai shi kotu, a hukunta shi. Wannan shine ƙa'ida. Ba a zo a same shi a kashe. To su ko sai suka ɗauka ma kansu in akwai wani wanda suke so su kashe, to duk ƙauyen da yake ma za a iya rubda ƙauyen, kuma ya yi daidai. Kuma mamaki su zo suna tinƙawo da abin da suke aikatawa. To yanzu tinƙawo yanzu sun ƙarata, yanzu ya tabbata ceto 'yan matan Chibok. Inda da gaske ne an sace 'yan matan Chibok ne, da da gaske ne, wallahi tuntuni da mun kwato su. Alhali mun san ƙarya ne. Ba wanda ya sace ma 'yan matan Chibok sai Jonathan. Suna nan a ɓoye a wani wuri. Wani wani shin kunya ma wai guda 50 yanzu sun gudu. Don Allah, inda gaske ne mutum don sun gudu ba su san inda suka gudo ba. In su sai suke ɗauko mutane su ɗauko 'yan mata su ce to ku wani gida, kar ku faɗi inda aka aje ku, in kuka faɗa kun mutu. Sai su dawo. Kowa ne me ya faru? An ce kar mu ce komai. In ka je wajen baban su, wallahi ku mana ku rufa mana asiri, an ce kar mu sun ce komai. Sun dai dawo alhamdulillah, wai 50 sun gudu. Don an raina mutane. To America ta shigo da sunan 'yan mata, amma gashi mun ga sun zo gyalle su kisan kai. Wanda wannan sun canza ma sojojin bariki, sun canza mutane, sai da suka ke barkin suka hana kowa shiga da fita. An ka tambaye me ke faruwa, aka ce an so da bakin sojoji ne, wanda su wa'annan da suka shigo gyalle su shekaran jiya mota shida. Sun ce reinforcement na nan ai yana jira, su za su fara zuwa ne, sauran sai su iso. Ko shakka babu sun so ne su yi abin da ake ce ma masaka, kisan baji ba gani kawai. To Allah ya fi su, su ba su ɗauka akwai, su ba su ɗauka Allah yana da gwamnati ba. Sun in ka ce masa Allah yana da gwamnati, ina headquarters, ina barikin sojansa, waye tsorata ku kuka fita da duk da bindigogin nasu? Wallahi wani da aka takabir ana la ilaha ana Allahu akbar ya Mahdi, wallahi wani da ya dinga bas tun daga wajen transformer kusan da gidan da nake kwana, sai da ya kai Banadin da Drawas.
Idan mutum yana son ya gwada mana shi mutumin kirki ne, to ya taimaki al'umma, ba ya zo da bindiga ya kashe mutane. Ya taimaki, ya gwada aikin da ya ma al'umma. Me suka yi ma al'umma ɗin nan? Idan da sun yi ma al'umma abin kirki, ba za su ji tsoron komi ba. A wayansu wurare shugaban ƙasa na tuƙa mota sosai, ya tuƙa mota ya shiga gari, kuma ya gaisa da mutane. Na ga wani, wannan na gani a talabishin ne, wani shugaba yana tafiya yana riƙe da jikansa, yana cewa, "Ka ganin lokacin da aka yaƙi duk an lalata, daga baya ne aka gyara." Sai na cewa, "Kaka, menene yaƙi?" Sai ce, "In dan maƙiyinka baya son ka, sai ya kawo maka hari." Suna tafiya da kafa, "A Mr. Prime Minister, ya barka, ya aka lafiya lafiya," yana wucewa da kafa yana kewa mutane. Yanzu haka akwai inda ainihin ya cuce su ne ba su bashi wuce lafiya lau. Inda gaske ne wa'annan mutanen da aka zaɓe su da gagarumin rinjaye su zo su ɗan wataya mana a gari, su shiga ɗan lungu su gaisa da mutanen da suka zaɓe su, su gaggaisa da mutane, sai kaga kullum su kenan sai tunanin wa za su kashe. To ba jaruntaka ne wannan ba, mu ne jaruman wannan al'umma. Wanda ku kuna son ku kashe mu, mu ko muna son mu cece ku. Ku kuna son ku rusa jikunan mu, mu muna son mu ceci rayukanku. Mu ceton al'umma ya dame mu. Ina al'umma ta dosa, a cece su duniya, kyautata ma rayuwar duniyarsu da lahiransu. To kuma wannan ɓangaren Harisawa yana daga cikin ɓangaren da yake taimakawa ba kaɗan ba wajen ayyuka da dama. In ya so ku bashi fassarar da za ku bashi, amma al'umma ta san Harisawa sarai, kuma su al'umma ta san irin taimakon da suke samu daga Harisawa. Sun sani sarai. Tambayi mutanen unguwanni daban-daban, za su gaya maka cewa inda 'yan uwa suke, mutane sukan fito su kwanta a waje su yi baccinsu, ba su tana akwai wani abu da ya same su. Alhali a wani wurare ba haka ba ne, sace-sace da sauransu an daina yi. To wannan kenan. Don kada ɗauki dogon lokacin ku, muna fata insha Allah, Allah ta'ala ya maimaita mana, ya kuma mai da kowa gida lafiya, ya kiyashe mu sharrorin kawo kanmu da sharrin shaidan da sharrin masharanta. A tarurrukan baya da muka yi, mun fahimci cewa barayin motoci sun kawo mana hari, sun fahimci taronmu. Taron 40 an saci mota, taron yi mu sha dama an saci mota. To ɓarawon mota, ka sani insha Allahu watan wata rana, ba dai ka ɗauki mota ka sake ɗaukar mota ba, wata rana ranan ta mai mota ce, ba ta ɓarawo ba. Saboda haka ainihin rana za ta ɓaci maka, za mu kama ka. Kai ƙarshen ɓarawon akuya. Muna fata kuma Allah ta'ala ya mai da 'yan kowa gida lafiya, don a wajen ko zuwa da komawa sau da yawa sai ka ji an sami haɗurra, kamar yadda muka samu ranar yau mu shada a wajen zuwa wasu aka yi haɗurra, aka yi haɗari har mutum biyu suka rasu, sistoci biyu daga Alkaleri. Sannan kuma har wala jiya, sai shekarun jiya kai, sai wani Ɗayibu daga Bauchi ya zo muka gaisa, sai ban sani ba ashe ran da aka yi maulidin Fulani yana komawa ya haɗarin mota, har ma ya karye a ƙashin kafaɗa, kuma hannunsa haka duk na da dama ya lalace. Muna fata Allah ya kiyaye mu da kiyayewansa, ya kare mu da kariyansa, ya nuna mana na baɗi da na baɗoɗi ma insha Allahu. Masu nufin mu da sharri, Allah ya maida musu da sharrorinsu a kawo kansu. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu lafiya a jikunanmu da yalwan arziki, ya ba mu shugabanni na gargaru masu tausayin al'umma. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
بقية الله
واجتماعنا ذاب الغرة تزكزكي أين الحركة.
إمام البراءة لبيك.
جند المهدي حزب الله من بيت داه مبروك الحركة.
إمام البراءة لبيك.
Waɗannan da aikin su hasatan wa amatan biyayya kan harka.
إمام البراءة لبيك.
Yau ga mu mun gani mun shaide ku ƙoƙarin ku kan wannan harka.
إمام البراءة لبيك.
بعد ما تقدمتم فعلا كما المهام تسديد الحركة.
إمام البراءة لبيك.
Malam nufina Abu Hamid Ahmad Baban Suhaila kogin albarka.
إمام البراءة لبيك.
Malam ya saddada mu ya sassaita mu jiya da yau zuwa goben mu duka.
إمام البراءة لبيك.
Malam godiyar mu dan Sayyid Yaqub da Saliha gare ka abul harka.
إمام البراءة لبيك.
Allah ya baka kalka, Allah ya baka alkhairin duniya da lahira uban ɗakin mu duka.
إمام البراءة لبيك.
Malam ya kare ka sharrin gwadnuka da na madiyo ban tsurkun harka.
إمام البراءة لبيك.
Wa amrika shaidanul akbar hauna kaza wa gadan zaka.
إمام البراءة لبيك.
Maza da niƙabi ɗan daudu. Maza da niƙabi Maza da niƙabi Ɓarawan mata Ɓarawan mata
ɗan daudu. ɗan daudu. ɗan daudu. mai malafa.
Ina ma'aikatan baba? Ina kuke irin ɗiyan baba?
Ya ta faru ne, ya za a yi waliyin Allah, sirrin Allah, ayar Allah.
Ku doka tambari mu zuba yaban wari sai da so ne.
Ya da sidika na masu fada da rayar da mu kada ga imana wa sai dan sai da misal alamiya. Na ki ba su kwana sallah bindiga ba su saka buga faɗi. Gaskiya ba kai ko ba gaskiya yake maganin mana. Gaskiya shi. Ya hujjan Allah, ya zaban Allah, ayan Allah, hujjan Allah da Muhammad Rasulullahi. Ya hujjan Allah, ka kwantar da hankalinka. Mun yi alƙawari, mun yi rantsuwa, ba za mu taɓa ja baya ba. Alƙawari ne. Insha Allah.
In dai ba za su canza ba, muna nan ba za mu fasa ba.
Mai maganin dawaki tai.
Alhamdulillah. Za mu so akramakallahu Allah huta gajiya, za mu so dai a ɗan miƙa ɗan kyaututtukan da muka tanada insha Allah.
Allah dan yake akwai masu dan wannan dan buɗa daga
Kyaututtuka na farko su ne kyaututtuka na Maryam Abdullahi.
Karatu ne ko hadda?
Sai na ɗaya, wanda Imam Rida alaihi salatu wassalam, baban Imam Ahmad. Salawat. Izin 10 na uku, Imam Jafar alaihi salatu wassalam, Maryam Imam. Maryam Imam, sai ta gaske. Salawat. Izin 10 hadda. Sannan sai Amirul Mu'minina mata kusa. Wadda ce ta ɗaya ita ce Salawat. To insha Allah sai tafsir izu 20. Na uku zai Imam Bakir wadda sai da Muhammad. Imam Bakir sai da Muhammad. Izu 20 tafsir. Salawat. Sai Imam Kazim. Na biyu Imam Kazim Salimu Abdullahi. Izu 20 tafsir na biyu. Wannan da ya zo na ɗaya shi ne Az-Zahra alaihi salatu wa salam. Rafi Umar Saqafa.
Ya na ga kofin ɗan ƙarami. Ya fi tsada ne. Na ga shi ɗin.
Salawat. Insha Allah wannan kenan janibin karatu na Alƙur'ani mai girma, sai abin da ya shafi football, ƙwallon ƙafa. Wannan da ya zo na uku shi ne Imam Muhammad Al-Mahdi. Ajjalallahu farajahu al-sharif.
A ƙwallon ƙafa.
Salawat. Zan na biyu Imam Hassan Al-Mujtaba. Sai wannan da ya zo na ɗaya shi ne Rasulul Akram. Kafin ya zo ya amsa.
To shi kenan masu ƙwallo.
Zan yi Imam Rida alaihi salatu wasalam shi ne ya zo na uku, ya zo ya anshi.
To 'yan ƙwallo ya isa haka nan.
Imam Rida ya zo ya anshi kyautarsa ta uku a fareti.
Wannan fareti.
Faretin da aka yanzu.
Su wane? Wanne suka yi na uku?
Na biyu Imam Jafar alaihi salatu wasalam. Wannan da ya zo na ɗaya a faretin nan shi ne Az-Zahra alaihi salam.
Ya Allah. To mu salati goma goma ga Annabi. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala
Allah ka sanya wannan taro ne mai albarka. Allah ka sanya mu watsewa ne da kai rahama. Allah muna roƙonka kada wani ya bar wannan wuri da zunubi face ka yafe masa. Muna roƙonka ya Rabbi, kada wani ya bar wannan wuri da wata buƙata ta alheri, maslaha gare shi, yarda gare ka, face ka biya masa. Allah muna roƙonka ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah mun sarki ka maimaita mana, ka nuna mana shige irin wannan a shekaru masu zuwa insha Allah cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Allah mun sarki ka kiyashe mu sharrorin da ke aukuwa a wannan zamani. Allah mun sarki masu nufin mu da sharri, Allah ka maida musu sharrorin su a kawo kansu. Allah ka isar mana kan waɗannan mutanen da su suka sace 'yan matan nan. Allah ka isar mana akan waɗanda suka zo suka ce wai sun zo kwato su ne. Allah mun sarki ka isar mana kan duk mai cutar mu ko a ina yake. Allah ka ɗora mu burbushin su. Allah mun sarki ka tarwatsa al'amarin su.
Su kake ka biji da su, ka saɓa tsakanin zukatansu, ka saɓa zantukansu, ka haɗa su faɗa da junansu, ka mai da faɗan tsakaninsu mai tsanani, ka sa shi ya tsanani a gare su, ka rugurguza su da junansu ya rabbal alamin. Ka kiyashe mu sharrinsu ya rabbal alamin. اللهم اغفر لنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وقنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم كن لوليك حجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما قصرنا عنه بلغنا، وهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.
لبيك ابن رسول الله، قال الله من ربك. لبيك يا ابن رسول الله، قال الله من ربك يا ابن رسول الله.